Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Rashin Mahaifana wanda Mami Yusuf Dabo ta wallafa. A can Kano kuwa, Dadi yana shiga falon Ummi, ita kuma tana ƙoƙarin kiran waya, tana magana da Khalifa. "Warisha nake son na kira, ita kaɗai za ta iya taya ni yaƙin nan, ta zo ta kai ni wajen 'yan sanda na shigar da ƙorafi. Ummi, dan Allah ki yi haƙuri ki bar maganar nan, a yi ta a cikin gida, family issue ne fa." "Kai ka san family issue ɗin, Mahmud. Ni ban san shi ba, gari ne ko unguwa a nan Kano, a cuci 'yata kuma ana ƙoƙarin hana ni ƙwatar mata 'yanci, wallahi ba zai yiwu ba. Fatima, idan baki ƙwatar mata 'yanci ba, kin ci kaza kazan ki nace. 'Yan sanda kuma maza maza ki kira min su su zo su tafi da ni, ki ga idan zan kwana a hannunsu. Kai kuma marar zuciya solo biyu. Dama nan ka taho ka bada haƙuri kar a kira min 'yan sanda, dan Allah ba 'yan sanda za a kira min ba. Barikin sojoji su zo su tafi da ni, ina shirye, daga nan su je su jefa ni a teku, ko ba komai burina ya cika, yau na nakasta yarinyar nan, alhamdulillah." Ummi ta miƙe daga kan kujerar take zaune, ta fara naɗe hannun doguwar abayar da ke jikinta, tana nufar Hajiya Umma. Da sauri Dadi ya shiga tsakaninsu, ya tare Ummi domin ya lura ta fusata sosai. Ya ce, "Ummi, wai me kuke haka ne dan Allah? Dan girman Allah ku bari, ku tsaya a yi magana ta fahimta. Mahmud, fita daga cikin maganar nan, ka matsa ka bani waje kafin na baje ka a falon nan. Yau sai na rama wa Rubina abin da matar nan ta yi mata. Billahi azim yau sai na zubar wa da Bintu idanu a gidan nan. In ya so ni ma a zubar min da nawa. Mahmud, idan baka matsa ka bata waje ta zo ta zubar min da idanuna ba, sai na saba maka. Dan ubanka matsa ka bata waje mana, idan bata da hankali ta ƙaraso nan, wallahi sai dai a ɗauki gawarta. A dai ɗauki gawar waki, dan wallahi kin yi kaɗan ki iya dukana na ƙyale ki. Ke awa, kai Mahmud ba na hanya." "Ummi, Hajiya, dan Allah dan Annabi ku bari mana." Warisha ce ta shigo ɗakin hankali a tashe. Ɗazu suka yi waya da Aliyu yake faɗa mata abin da ya faru. Nan take ta baro wajen aikin ta ta shigo ta tarar da wannan hayaniyar. Ita ce ta ja hannun mahaifiyarta ta kai ta bedroom ɗinta, ta fito ta kama hannun Rubina suka shiga ciki. Ko kallon inda Mahmud da Hajiya suke bata yi ba. "Ummi, gaskiya ya kamata ki bar wa Hajiya gidan nan ko kuma ki bani Rubina na tafi da ita har zuwa sanda Baffa zai dawo. Ni bana son wannan masifar ta Hajiya Umma. Gabaki ɗaya ta ki bari gida ya zauna lafiya. Babu inda za ta je kamar yadda ni ma babu inda zani. So nake ma ya dawo ya sauwaƙe min na koma Maiduguri cikin ƴan uwana. Na zauna ni da Rubina, dama ni ce dolanta ai." "Subhanallah, Ummi, daina faɗin haka dan girman Allah, komai zai daidaita. Ni kawai so ne a ce tuntuni Baffa ya fahimta. Sanda aka yi ta ɗauki ba daɗi ɗin nan, na so ya sake miki wani gidan. Da ya yi hakan tun a wancan lokacin, da yanzu ba wannan maganar ake yi ba. Da ƙyar Mahmud ya samu Hajiya ta fita daga ɓangaren Ummi, har bayan Isha'i yana gidan, sai da ya tabbatar Hajiyar ta yi laushi sannan ya bar gidan. Bayan ya je ya ƙara bawa Ummi baki da roƙon ta yi haƙuri, kar ta sake kula Hajiya ko me za ta yi. Sanda ya koma gida ya tarar matarsa Sadiya ta cika ta yi fam, a zatanta wani wajen ya je, ya ƙi shigowa gida kamar yadda ya saba. Ya kalle ta yana murmushi sanda ya zauna cikin falon nasa ya kai ganinsa ga yaransa da suka zuba wa TV idanu. Samiha babbar diyarsa ta ƙaraso inda yake tana dariya, ta ce, "Dadi, barka da dawowa. Yau fa mun yi fushi, tuni har mun yi dinner, Momi ta ce ka je zance ne." Dadi yayi dariya yana kallon matar tasa ya ce, "Ke mama na, manta da rigimar mominku, ina can gidan Hajiya, yau gidan gaba ɗaya yarin caɓe, sai rigima suke yi kamar wasu ƙananan yara. Da ƙyar na samu na yayyafa wutar ruwa na baro gidan. Ni kam me zan yi da mata da yawa? Fitinar su ma ai ta sa wannan yar ƙibar tawa ta zaizaye." Ran Sadiya ne yayi fari tas, ta yi dariyar da bata shirya yi ba. Samiha ta koma wajen ƙannanta suka ci gaba da kallo. "To mu je dining, ga dinner can a Wamas, ga dai sauran abincin ka can zaki ci." Suka yi dariya lokaci ɗaya kafin suka jera zuwa dining ɗin. Wayar ƙarfe 8 na safe ya sauka a tashar motar Unguwa Uku. Gaba ɗaya ya yi wani zuru-zuru kamar mara lafiya. A daidaita ya tsare zuwa unguwarsu. Lokacin da a daidaitan ta shigo layin ba ƙaramin sanyi jikinsa ya yi ba. Shi gaba ɗaya ya gama amanna Rubina ta mutu, sanar masa ne kawai ba a yi ba. Ko ƙirga kuɗin da ya bawa mai napep bai tsaya yi ba, kai tsaye ya faɗa gida. Zagayawa ya ta can baya inda Hajiya ba za ta gan shi ba, ya faɗa ɓangaren Ummi. Ummi na zaune ta gama haɗa wa Rubina abinci, tana bata tana ci, ta aje mata ruwa da magunguna a kusa da ita, ta bar Khalifa yana kulawa da Rubinar. Tsayawa yayi a bakin ƙofar yana bin Rubina da kallon mamakin ganin tana lalube da hannunta akan dining ɗin. "Khalifa, kai Khalifa, ka miƙo min magani na na sha mana. Ba Ummi ta ce idan na gama ka taimaka min ba?" Jiki a sanye ya ƙaraso cikin ɗakin, ya zauna a kujerar da ke kallon wacce Rubinan ke zaune, ya kafe ta da idanu. "Khalifa, yaya Uwar ne ya zo wajen nan?"
Ƙamshinsa nake ji sosai a hancina. Jikin Uwair ne ya ɗauki wani irin mazari jin abin da zuciyarsa ke faɗa masa. Rubina, kalle ni, ga ni zaune a gabanki. Ba kya gani ne? Rubina ta miƙo hannu tana laliban inda yake, yayi saurin kai hannunsa kan nata. Ta ce, yayanmu, a sakamakon dukan da su Hajiya suka yi mata jiya ta daina gani fa. Wani irin dum Uwair ya ji a kunnuwansa sakamakon wannan magana, zuciyarsa ta tsaya cak na ɗan mintuna. Tunaninsa ne suke neman gushewa, ya fara zaton ko dai mafarki yake yi. Khalifa, sake faɗa don Allah, ka ƙaryata min ka ce ƙarya kake yi. Me Rubinan ta yi musu da za su yi mata wannan illar? Rubina, kansa ya dafa ya ma kasa cewa komai. Uwar, yaushe ka zo? Ya ji muryar Ummi tana tambayarsa. Ɗago da kansa yayi yana bin Ummi da ido ya kasa cewa komai. Hayaniya da hargowar Hajiya Umma ya sa suka ɗago kansu suna kallon juna. Ina kake munafiki, wato ta kira ka ta guntsa maka ƙarya da gaskiya ko? Shine har ka zo gidan ka kasa shigowa wajena, kai tsaye ka taho wajenta, ga ta uwarka ko ga ta uwar da ta kawo ka duniya ko? To za ka wuce ka zo mu je, ko kuma idan ita ce ta haifa min kai sai na ji a yau. Uwar bai motsa daga inda yake ba, hakan ne ya bawa Hajiya Umma damar ƙarasowa inda suke. Ummi ta ɗaga ɗaya daga cikin kujerar dining ta buga wa Hajiya Umma a fuska. Nan take goshinta ya fashe ya fara zubar da jini. Da sauri Uwar ya miƙe ya sa hannu ya dafe wa Hajiyar wajen raunin da hannunsa yana ƙoƙarin janta su bar wajen. Ta ja ta tsaya tana aikawa da Ummi wani kallo. Ni kika yi wa rauni Fatima, na ji miki raunin. Idan har baki fasa shigo min ɓangare ba, wata rana sai na ji miki mummunan ciwon da yafi wannan. Uwar ya ja hannun Umma suka fita daga ɓangaren. Tana aikawa da Ummi zagi, ita ma bata ƙyale ta ba, har bakin gate ta biyo ta tana rama dukkan abin da Umman ke gaya mata. Sanda ta dawo ɗakin ta tarar Rubina na kuka sosai. Ta ce, Ummi, me yasa duk gidan nan ba wanda Hajiya Umma ta tsana sai ni? Me na yi mata Ummi? Zuciyata ta fara ayyana min maganganun Hajiya Umma gaskiya ne. Ni ba 'yar gidan nan bace, ina iyayena suke? Sak Ummi ta yi tana bin Rubina da kallo kafin ta ce, "Okay, kin yarda da maganganunta ko? To na ji, bari in tambaye ki mana, ina iyayen naki suke tunda ni da Baffa ba mu ne iyayenki ba. Suna ina? Gaya min nima in sani." Ummi ta ƙara shi faɗa a tsawace, tsawar da Rubina ba ta taɓa jin Ummi ta yi mata irin ta ba. Jikinta ne ya fara karkarwa, ganin hakan ya sa Ummi ta ƙarasa wajen Rubinan, ta rungume ta tare da fashewa da kuka. Rubina ma kukan ta saki tana baiwa Ummi haƙuri. Ki yi haƙuri Ummi, na tuba, ba zan sake ba, ba zan sake ce miki komai ba. Ni ma na sani ku ne iyayena, na sani Ummi, kawai zuciyata ce ta tsinke har na fara tunanin gaibu. A ɓangaren Uwar kuwa faɗi yake, Hajiya, wai me yasa kike haka ne? Ki tsaya na gyara miki raunin nan dan Allah, yayi zurfi fa, ki bari na baki taimakon farko sai mu tafi asibiti. Hospital ɗin ubanwa, a ji min wannan raunin ka kira min hospital, to wajen 'yan sanda zaka kai na shigar da ƙara. Wayar ya dafe kai ya ciro wayarsa daga aljihu, yayi wa Daddy text message akan ya zo gida yanzu. Mintuna a tsakani sai ga Daddy a gidan, shine ya tilasta Umma suka je asibiti, ya kuma gaya wa Baffa abin da ya kuma faruwa a gidan yau. Baffa ba ƙaramin ɓaci ransa ya kuma yi ba, ya kira lambar Hajiya Umma kamar ba za ta ɗaga ba, sai kuma dai ta ɗaga. Ko amsa sallamar da ta yi masa bai yi ba, ya ce, ka na da ke na ƙarshe, idan har kika kuma tayar min da fitina a gidana nan da kwanakin da zan dawo, to daidai yake da kin datse duka igiyoyin aure na da ke. Yana gama faɗin haka ya katse kiran nasa. Hajiya Umma ta jima riƙe da wayar a hannunta, jikinta ya mata wani irin sanyi. Ashe dama har akwai wata rana da za ta zo Baffa ya yi mata barazana da igiyoyin aurensa da ke kanta. Tambayar da zuciyarta ke ta yi mata kenan. Ta yi kwafa tare da cin alwashi a zuciyarta. Wayar zaune yake a cikin ɗakinsa. Yau kwanansa 3 kenan a garin, banda masallaci ba inda yake zuwa. Yana zaune gaban laptop ɗinsa yana bincike. Yawwa, alhamdulillah, ya faɗa tare da miƙewa ya fita part ɗin Ummi. Ya yi sa'ar ganin Khalifa zaune akan kujera yana danna wayarsa, ya zauna kusa da shi yana kallon yaron ya ce, Khalifa, sirri nake so mu yi da kai, ban yi maganar nan da kowa ba sai kai. Zan tafi da Rubina London da kai nan da kwanaki 4, jirgin ƙarfe 4 na yamma za mu bi. Ranar Juma'a bayan an sako daga masallaci, ka yi dabara ka fito min da Rubina. Zan yi fakin motata a can bakin titi. Don Allah Khalifa ka riƙe min amana, kar ka faɗa wa kowa wannan maganar. Ko ita Rubinan kar ka gaya mata, kaji? Zan sanarwa da Ummi muna tare bayan mun sauka a London. Khalifa ya washe baki jin zai bar ƙasa, shi ko sau ɗaya ma bai taɓa zuwa wata ƙasa ba, amma yau gashi zai keta hazo yayi doguwar tafiya har Turai. Ai wallahi yaya, ko aljani ba zai ji wannan maganar ba, bare mutum, kuma zan fito da ita da zarar na ga ka fitar da motarka daga gidan. Dan na ji daɗi da ya kasance zan je ƙasar Turawa. Idan har Ka riƙe wannan sirrin, to ni kuma na maka alƙawarin zan ɗauki nauyin karatunka a duk ƙasar da kake so. Ni dai fata na kar wanda ya ji wannan maganar, dan Allah. Ai yaya, kar ka wani damu. Ni ne fa cap dijan, babu wanda zai ji ya san. Uwar ya miƙe ya fita daga ɓangaren ya koma ɗakinsa. Yana zama wayarsa ta yi ƙara, ya yi murmushi ganin kaftin ke kiransa, ya ɗaga da sauri ya miƙe tsaye ya sara masa cikin wayar tare da faɗin, "Morning sir." "Morning Uwar, kai maza ka zo hospital, rukunin Kaftin Abbas ne suka samu hatsari, sun ji mummunan ciwuka, dole muna buƙatar irin ku a wajen." "Sorry sir, bana gari fa, na zo gida ne, mun yi magana da general, na zaci ma ya faɗa maka." "Ayya, bai gaya min ba, amma gaskiya ka yi maza ka dawo bakin aikinsa. Na gaya wa janar matsalata kuma ya karɓi uzurina, aƙalla zan kwashe kusan sati 3 bana bakin aiki." "Okay," kaftin ya faɗa bayan ya katse kiran. Uwar ya koma ya zauna shiru yana tunanin mafita ga soyayyarsa ga Rubina. Yana jin kamar ya haƙura da ita, kuma a wani ɓangaren na zuciyarsa yana jin kamar ba zai iya ba. Ya shiga tunani da neman mafita, ya fito ya bayyana wa kowa asirin zuciyarsa ne, ya fara da hajiyarsa wacce yake ganin ita ce babbar matsalarsa ko kuwa. Ranar Juma'a Khalifa da Uwar tare suka je masallaci, sanda suka dawo ƙarfe 2 ne da rabi. Uwar kasancewar ya san shirinsa, ko gidan bai shiga da motarsa ba, yayi parking ɗinta a wajen gidan. Lokacin tuni Khalifa ya shige gida, a sace Khalifa ya faki idanun Ummi lokacin tana bedroom ɗinta, ya ɗibar wa Rubina dogayen riguna guda uku, shi ma bai wani ɗebi nasa da yawa ba, ya haɗa a trolley ya fita da ita ya saka a motar Uwar. Ya dawo cikin gidan ya ci abincin rana, ya iske Ummi a ɗaki ita da Rubina. "Yawa Khalifa, zan ɗan fita kaji, zan je gano gidan su antiyana za su dawo Kano. Akwai gidan da mijinta ya siya shekaran jiya, zan je na gano ya zubin gidan yake. Dan Allah ka kula da Rubina, ka yi mata dukkan abin da kake so, amana kaji." "A Ummi, ban karɓi amana ba gaskiya, amana fa wuya gare ta, zan dai kula miki da ita insha Allah." "Yawa baban baffa, kar ka matsa ko ina, ka bar ta kaji." Kai kurum ya girgiza, ta rungumi Rubina ta fita suna mata Allah ya kiyaye. Khalifa na ganin fitar Ummi yayi ajiyar zuciya, ya kalli agogo ƙarfe 3 da mintuna, ya fito falo ya buɗe window ya hangi motar Ummi daga gidan, ya koma ɗaki ya bi Rubina da kallo, ya ɗauko mata mayafin abayar da ke jikinta ya naɗa mata yana dariya ya ce, "Kin ga yadda kika yi kyau kuwa Ruby, bari na yi miki hoto." Ta je na mata hotuna tana ta murmushi, ya ɗan yi jim yana tunanin yadda zai yi su fita. Can ya numfasa ya ce, "Rubina, kin kwana biyu baki fita kin sha iska ba, ɗazuma da kuka je ganin likita baki wani zaga kin ga gari ba, zo mu fita mu ɗan zagaya mu je titi mu dawo, ko na cewa yaya Umar ya kai mu shan ice cream." "Eh, mu je Khalifa, amma kar mu daɗe dan kar Ummi ta yi faɗa." Ya kama hannunta ta miƙe, ya miƙa mata flat shoe ta saka, ya riƙo hannunta suka jero suna tafiya a cikin gidan tana cewa, "Oh, rayuwa kenan Khalifa, wancan satin yanzu fa ina ganin komai, amma yanzu ka ga babu abin da nake iya gani. Nan gidanmu ne inda na rayu tsawon shekaru, amma ba zan iya ganin komai ba, duhu kawai nake gani, ko zan warke ma?" Khalifa jikinsa ne yayi sanyi jin furucinta na ƙarshe. Ya kada baki ya ce, "Za ki warke mana Rubina insha Allah." Tana ji suna tafiya har suka iso bakin titi inda ta ji Khalifa yana faɗin, "Yauwa, ga yaya Uwar ɗin can ma, zo mu yi sauri mu shiga motar." Ta washe bakinta sanda suka ƙarasa, ya buɗe mata gaban motar ya taimaka mata ta shiga, ya maida murfin motar ya rufe, ya zagaya backseat ya shiga ya zauna. Uwar ya kafe Rubina da idanu tsawon lokaci yana kallanta kafin kuma ya bawa motar wuta suka nufi filin jirgin sama Malam Aminu Kano. Tun a parking space na filin jirgi Uwar ya ba wani abokinsa key ɗin motarsa, dama sun yi da shi za su haɗu a wajen. Suka shiga ciki aka gama dukkan wasu binciken su da dube-duben da za su yi, sannan suka nufi wajen shiga jirgi. Rubina ta coge a step na farko ta tsaya tana murza hannun Uwar da ke cikin nata. "Yaya, kamar jirgi muke hawa, ina zaka kai ni?" "Mu shiga daga ciki Rubina, zan miki bayani." Bata yi masa musu ba suka shiga cikin jirgi. Ya zaunar da ita kana ya zauna a kusa da ita ya ce, "Rubina, za mu je London ne, zan nema miki magani a can. Na riga da na gama magana, har hospital ɗin da za su yi miki aiki na gama da su. Su ne za su zo su ɗauke mu a filin jirgi idan muka sauka a can." "Wa ka gayawa da sanin wa muka taho?" "Babu wanda na faɗawa, babu wanda ya sani, amma yanzu zan mana hoto na tura wa Ummi. Sa biyo mu daga baya." Ya saita kamara ta wayarsa ya yi musu hoto shi da ita, sannan ya bawa Khalifa wayarsa shi ma ya yi hoto daga inda yake, ya haɗa duka ya tura wa Ummi ta WhatsApp. Ya ga kusan awanta guda ma da sauka a WhatsApp ɗin, ya aje mata hoto da rubutun ban haƙuri, ya sa wayar tasa a airplane mode, ya maida ta aljihu. Rubina ta kwantar da kanta a kafaɗar wayar kafin wani lokaci bacci ya awon gaba da ita. A ɓangaren su Salima kuwa, sanda mama ta koma gida ƙarfe 10 na safiya ta tarar gidan sai Amira da Marwa, Salima tuni ta fita. Marwa Ta ce, "Mama, oyoyo," ta faɗa tana dariya. "Yauwa, oyoyo Marwanatu, ina Saliman ta je?" "Yanzu nan ta fita waje, wai ta je gidan su Ayya ƙawarta. Wai yau ba ta da kuɗi ne, za ta je ta ranci 500. Ai shikenan, ke zo ki je bakin titi ki yo mana cefane, na san ba ku ci komai ba. A'a, mun ci sauran shinkafar Sani, ita muka ɗumama tunda bai kwana a gida ba kuma har yanzu bai dawo ba. O jama'a, ni Zainabu Abu, wai Sani wace irin masifa yake so ya saka ni a ciki ne? Wato da na sa kafa na bar gidan, shi ma sai ya bar gidan ko? Allah ya shirya mun ku. Mama ta zaro kuɗin da Alhaji Sammani ya bata. Marwa ta zaro idanu tana kallon uban kuɗin da mama ta fito da su, ta ce, "Mama, ina kika samu kuɗi haka?" Gaban mama ne ya faɗi, ta yi saurin basarwa ta ce, "Kuɗin aiki na ne da na yi na wancan satin da na shekaran jiya da muka je Kaduna aka bani, shine duka na ciro su yanzu." Kai mama, ga su da yawa kuwa. Anya ni ma ba fara bin ki zan yi ba, muna aikin nan tare? Ni ma ina so na ga na dogara da kaina. Zaki dogara da kanki, amma ba ta irin wannan harkar ba, kin ji? Allah ya muku tsari. Yanzu ungo 10,000 nan, ki siyo mana taliya guda biyar da shinkafa kwano ɗaya. Sai ki siyo mai rabin kwalba, ai ina ga kuɗin zai isa ko? Eh, zai isa mama, mun gode ƙwarai. Allah ya kare ki mamanmu, ya kawo irin wannan aikin ki ta samun kuɗi. Murmushin yaƙe ta yi tana bin Marwa da kallo har ta fita daga ɗaki. Salima da sallama ta shiga gidan su ƙawarta Ayya. Ayya da ke duke tana wanki ta ɗago kai ta kalle ta tana mata dariya. "Dama na gaji wallahi da wankin nan, sai ga ki. Maza maza zo ki taya ni." Cabɗijan, in taya ki wanki? Ai san ba wata alaka ni da shi wallahi, ko ta kusa ko ta nesa. Zuwa na yi kiranta min 500 na samu mu sha ko garin kwaki ne. Ke ma Salima kina bani mamaki. Yanzu fa zamani ya canja, ba a zama haka. A ce wai sai abin da iyaye suka kawo suka baka, kai ma miƙewa kake yi ka nemi na rufa wa kanka asiri. To ayya, me zan yi dan Allah? Ko me nayi tunanin zan yi sai naga ana sai da shi a unguwar nan. Ji banza, wa ya gaya miki irin wannan sana'ar? Ke yanzu fa kan mage ya waye. Bare ma ke ɗin nan kina shigowa harkar mu, wallahi ba ƙananun kuɗi zaki rinka samu ba in gaya miki. Wacce harka ce? Dan Allah gaya min da sauri na jikin ji. Ayya ta tsame hannuwanta daga cikin bokitin wanki, ta ja hannun Salima suka shiga cikin ɗaki. Ayya ta ce, "Kina ji na? Gidan wata hajiya ne ake zuwa, daga kin je za ta yi miki hoto a wayarta, za ta tura wa maza. Wanda ya zaɓe ki shikenan kin zama tasa, zai rinka mu'amala da ke kamar matarsa. Kuɗi kuwa sai kin ture. Ba ta harka da ƙananan maza, sai waɗanda suka ci suka tada kai ko waɗanda aka tara aka bar musu. Idan ma ba kya son harka da maza, ga mata nan irin ki, za ku yi harka su biya ku." Kai, gaskiya ba zan iya ba ayya, wannan saɓon Allah har ina, kai ba zan iya aikatawa ba wallahi. Yanzu ke kina nufin bin maza kike yi dama? Har mata ma ina bi. Ni nan da kika ganni babu abin da bana yi, in dai za a biya ni to wallahi zan yi komai. Ba zan iya zama da talauci ba. Kullum kana tunanin yaya za ka yi ka samu abin da za ka ci, ko kana rara gefe kana bin gidan mutane neman abu. Shi yasa na ga ba zan iya ba, na nema wa kaina mafita. Hatta sabulu fa sai dai na siya da kuɗi na. Yanzu ba gashi ba, komai na gidan nan ni nake yi mana, na ɗauke wa umman mu komai, hatta da yara ma, ƙannena kuma gashi suna zuwa makaranta mai kyau. Cap jan. Allah ya shirye ki ayya, ni kam kin ga tafiyata, ki bar kuɗin ki ma kawai, na gode. Salima ta miƙe ta fita daga ɗakin, ta yi wa mahaifiyar Ayya sallama ta tafi gidansu. Ta yi murna sosai sanda ta ga mama ta dawo, ta shiga tambayar ina ta samu kuɗin da ta sayi sabuwar waya mai tsada haka. Mama ta yi murmushin yaƙe ta ce, "Jiya da na je gidan Hajiya Sakina nake gaya mata ban da waya, ashe babban ɗanta na ji, shine ya siyo min, yau da zan taho ya bani, ya ma ce na gaishe ku. Kai, ai kuwa na ji daɗin wayar nan mama, da ni ta dace, bari in sa mata caji. Kai, ai da cajin ta ma, bari na saita WhatsApp da Facebook da komai, yanzu nan mu shigo gari mu rinka ganin abin da ke faruwa a social media." Mama dai bata ce komai ba, ta ci gaba da sabgoginta na gida. Ayya kuwa bayan fitar Salima daga gidan, kwafa ta yi, ta ɗauki wayarta ta kira lambar Hajiya, sai kuma dai kawai ta katse kiran. Minti ɗaya tsakani kiran Hajiya ya shigo wayarta. "Ayya, lafiya kuwa na ga kin mun flashin?" "A uwar mu, ba flashin na yi miki ba, kiran ki na yi niyyar yi, kuma sai na fasa kiran, nace bari idan na zo ma yi magana. Bana gida Ayya, ko ma menene ki gaya min ta waya yanzu." Ayya ta kwashe yanda suka yi da Salima ta gaya wa Hajiya. Hajiyar ta yi dariya ta ce, "Karki wani damu, da kanta za ta kawo kanta gare ki. Bari zan yi magana da malam na kan tudu, za ta kawo kanta, dama irin ta nake nema. Ba dai kin ce akwai kyau da diri ba? Ai zance ya ƙare, ba zan yi sanya ba. Yanzu nan zan sa a min aiki a kanta." Ayya ta kashe wayar tana murmushi, ta ajiye ta fito ta ci gaba da aikinta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.